Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Raina Kama, wanda Bilkisu Ibrahim ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Kamar yadda muka yi muku albishir da sabuwar channel ɗinmu mai suna Kundin Hausa Novels. Muna fatan za ku garzaya domin ku yi mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labarinmu. Mun gode. Daga Muftahu har Nurain kallon picture ɗin suka tsaya yi, sannan duk suka kalli Galadima da shi ma idonsa ke kansu. Nurain ya ɗauki laptop ɗin ya miƙa masa. Shiru Galadima yana kallon hoton. Matar Abi ce ta biyu, wadda ya taɓa gani a wayar Harun. Ya yi wani miskilin murmushi yana kallon Shazali, sai kuma ya janye idonsa ba tare da ya ce uffam ba. Shazali ya gyara zama yana faɗin, bayan ita kuma sai aka haɗa mu da wannan matar daga masarauta, su kuma sun ce uwar gidan sarki ce ta saka su. Nurain ya ce uwar gidan sarki kuma? To ta yaya ta san ku ɗin ga abin da za ku yi? Wallahi ban sani ba ni ma ranka ya daɗe. Abin da na sani kawai a ranar walimar kafin mu shigo hall ɗin aka tare mu a hanya. Shi ne wani dogari ya shigo motar mu. Da farko mun tasa masa har da fiddo wuƙa ne, sai shi kuma ya nuna mana bindiga. Hakan ne ya saka mu nutsuwa, ya ce ya san abin da za mu je yi ai. Ya san abin da za mu je yi ai. Don haka idan muna son mu tsira da ranmu, mu saurare sa da shi ma aiki zai ba mu. Zai haɗa mu da bayi biyu mata da za su taimake mu mu sace yaran. Bayan mun gama akwai kaso mai tsoka. Sannan zai faɗa mana wani sirri. Mahaifin yaron ya yi shirin canza su da 'ya'yan bebin roba, don haka kar mu sake mu ɗauki yaran da za a ba mu wasu yara. Mu ɗauki na cikin gadon da za a saka su a wajen taron. Su ne za su zamo na gaskiya. Maƙudan kuɗin da ya ba mu ne suka samu amincewa da gaggawa. Ya kuma sanar mana aikin uwar gidan sarki ne. Idan har muka yi kuskuren da wani ya sani daga mu har ahalinmu, sai sun shafe labarinmu a doron ƙasa. Daga Muftahu har Nurain kallon Galadima suke da mamakin brain nashi. Hakan da suka shirya, amma daga baya sai suka ga ya canza saboda yaran da gaske sun yi mamaki sosai. Amma bai ba su fuskar tambayarsa ba a time ɗin. Ya musu alamar me suke wani kallonsa. Salute ɗinsa suka yi su duka, ya kau da kansa kawai yana taɓe baki. Sun kuma tabbatar akwai sirrika da yawa da Galadima ya sani. Kawai yana basarwa ne saboda jiran lokaci. Da hannu ya musu nuni Shazali ya tashi ya je. Bayan tafiyar Shazali ya kalle su yana sauke ajiyar zuciya da gyara zamansa. Ya ɗauki kwalin Hollandia ya zuba a kwaf. Muftahu da Nurain dai na kallonsa. Sai da ya fara sha da kallon agogon hannunsa sannan ya ce, zan je Indiya gobe idan Allah ya kai mu. Akwai ayyukan da zan tattara na kwanaki 3, sannan na ɗauki hutu a wajen aiki. Duk da muna shirye-shiryen fadda kaya na shekara mai zuwa, a daren yau Harun zai san matsayinsa. Dan tuni na gama da matsalarsa dama. Wannan ranar nake jira. So Nurain, ka bincika min inda matar nan take zaune a yanzu. Dan ina dawowa zan shiga aiki ne sosai. Matsalar Harun ita da Sarauniya kowanne akwai manufa. Su nasu wasan yara ne a wajena. Irfan shi ne ya je ma Munaya a matsayin Fu'ad. Yanzu na fahimci su ne suka saka aka buga waccan jaridar. Amma da saka hannun wasu a Tahu ya yi saurin cewa yi haƙuri ranka ya daɗe, zan katse ka. Sai yanzu wani abu ya zo min a rai. Wato ranar sallah a filin Idi, ka san Irfan yana tare da mu. Anya kuwa ba a wannan time ɗin ya gan ku kai da Gimbiya ba? Lokacin da kuka yi karo, wataƙila shi kuma ya yi tunanin alaƙa ce a tsakanin. Murmushi Galadima yana limshe ido, ni kaina ina tunanin haka, sai dai akwai wani abu bayan wannan. Don haka sarakuna uku sun shigo cikin aikina. Da mamaki Muftahu da Nurain suka ce sarakuna kuma? Ƙala bai ce da su bai miƙe tsaye ya kalli agogon da ke tsintsiyar hannunsa, sannan ya kalle su. Gobe da safe Alhaji Shehu Darma zai je taron ƙara ma juna sani a jihar Katsina. Lallai ba na buƙatar ya ma ƙarasa. Kusan a tare suka ce Alhaji Shehu Darma kuma? Ficewar sai ba tare da ya ba su amsa ba balle su samu ƙarin bayani. Baki buɗe Nurain da Muftahu suka kalli juna. Muftahu ya ce, shi kuma me nasa to? Cikin jimami Nurain ya ce, ni ma abin da nake son sani kenan.
Mutumin da tun da mijin Anty Mimi ya rasu yake faɗi tashi a kanta da yaranta, don mata ƙi amincewa ne da aurenta zai yi. Anya kuwa shi yake nufi ko dai wani ne mai irin sunansa? Jiki a sanye Muftahu ya rufar da hannu alamar bai sani ba shi ma. Dan shi lamarin Galadima ya fara bashi tsoro. Mutum kamar wani tsohon aljani. Shi kam ko da ya bar wajen su wani ofis ya je sarkin mota ya kai sa. Ya kai tsawon lokaci a wajen tare da wani mutum da ba zai gaza shekaru 56 ba a duniya. Ban san me suka tattauna ba don ba a bani damar jin ba. A wajen ya yi sallar azahar har la'asar sannan ya yi masa rakiya wajen motocinsa. Sai da ya ga fitarsu sannan ya koma ofis ɗin. Daga nan masarauta suka nufa, don Galadima a matuƙar gajiye yake. Ya iske sashinsa fes an gyara, ko'ina yana tashin ƙamshi tamkar yadda yake buƙata. Kayansa ya cire ya watso ruwa bai nemi kowa ba ya zauna a falo yana aiki a system. Duk da ya ga abincin da aka ajiye masa, bai ko buɗe ba balle tunanin cinsa. Ya kuma san Anty Mimi ce za ta saka a kawo. Yana tsaka da aikin Sauban ya shigo. Bai kalle sa ba ko da ya gaida shi, ya dai amsa. Sauban ya ce, "Ya Sam, tafiyar safe za mu yi ne goben?" Ido Galadima ya ɗan ɗago ya kalle sa ya maida kansa ga laptop ɗin yana faɗin.
Kwana 3 za mu yi ni da kai mu dawo. Komanka na game da bautar ƙasa ya gama kammaluwa. Kamar Sauban zai sanya kuka ya ce, "Amma ya Sam, su Moma sai a bar su babu kowa? Kafin ka girma da wa suke zaune? Sauban, ka kiyaye ni, kar ka bari na fusata a kanka. Tashi ka bani waje." Sauban ya miƙe zuciyarsa na zafi har zai fita Galadima ya ce, "Zo nan." Dawowa yana mirgina kai ba tare da Galadima ya kalle sa ba ya ce, "Karɓa wannan, ka je
ka saka shi jikin rigar Abdulrahman ko Amaturrahman. Ka ɗauki wanda ka sa mawa ɗin ka je sashin Umma Aman, wato Gimbiya Zulfa da shi. Sauban bai ce komai ba ya karɓi abin da ya bashi mai kama da maɓalli ya fita. Ya iske Munaya na barci yaran kuma na tare da Khalil da ke ta faman jagwalgwala su. Abdulrahman ya ɗauka ya saka ma ya naɗe shi a shawl ya fita. Ni kam wannan ganganci na Galadima ya ishe ni. Ban sake jin me ya faru ba don ban bi Sauban ba ni kam ina tsoron ganin abin da zai hana ni barci. Misalin ƙarfe 8:30 na dare Galadima ke shiri bayan ya dawo daga sallar isha'i. Ya gama tsaf cikin ƙananun kaya da jaket ɗinsa wadda ta kai masa har gwiwa. Ya saka safa har a hannunsa cikin takun nan nasa na gwarzantaka ya fito. Sashin Munaya suka ci karo a ƙofar ɗaki za ta fito a rikice. Saurin tare ta yi ta faɗo jiki saboda kaɗan ya rage ta faɗi. Ƙamshin turarensa ya saka ta shaida shi ne. Ta share hawayenta tana kallonsa a rikice, shi ma kallonta yake yi. Muryarta na rawa saboda kuka ta ce, "Yallaɓai, Abdulrahman sai kuka yake yi jikinsa ya ɗau zafi." Bai ce komai ba ya kama hannunta suka koma cikin ɗakin. Laraba da Anty Mimi na zaune, Anty Mimi tana zare ma Abdulrahman kayan jikinsa za a watsa masa ruwan ɗumi ko zai yi shiru. Zama ya karɓe sa daga hannun Anty Mimi. Ya fiddo wani kwali ƙarami daga aljihun jaket ɗinsa ya buɗe. Ƙaramar kwalbar da ke cike da magani ya fiddo ya ɗibi maganin cikin tsinken da ake ba ma yara magani, ya zuba ma yaron a baki. Da ƙyar ya shanye shi. Su dai sun yi jungum-jungum suna kallon. Yunƙurin amai da yaron ke yi ya saka Galadima ɗaga shi daga jikinsa don kar ya yi masa. Bai ma yi aman ba hakan ne ya saka Galadima sauke ajiyar zuciya. Ya manna shi da ƙirjin shi yana hura cikin kunnen yaron a hankali. Tun yana kukan kaɗan-kaɗan ya koma ajiyar zuciya, sai gashi ya yi barci. Kwantar da shi ya kusa da ‘yan uwansa ya lulluɓe sa. Ya kalla Anty Mimi yana miƙewa. Insha Allahu zai sauka zazzaɓin. Yadda Anty Mami ke bin sa da kallon tuhuma sai ya janye idonsa ya kama hanyar fita. Da sauri ta miƙe ta bi bayansa a fusace. Dan Sauban ya sanar mata Galadima ya sa shi kai yaron sashin mai martaba ɗazun. Dakata Samir. Tak ya tsaya yana jan hular rigar bisa kansa amma bai juyo ba. Samir, wai me ke damun kanka ne haka? Da za ka rinƙa wasa da rayuwar yaranka da kanka. Lips ɗinsa ya ciza ya juyo yana kallon ta amma ita ba ta ganin idanunsa saboda hular ta rufe. Murmushin takaici ya ce, "Ni ba wasa da rayuwarsu nake ba Anty Mimi. Komai kika ga na yi na san abin da nake yi. Zuwa nan gaba kaɗan kuma za ku fahimci komai." Allah ya sa to, amma ni yanzu na zo ne mu yi maganar komawar Munaya gida kafin mu wuce goben, tunda jirgin rana za mu bi. Agogon hannunsa ya kalla ya ce, "Yanzun kam ina da uzurin fita." Fita? Ina kuma za ka je a wannan daren?
Ba tare da ya tanka mata ba ya juya ya kama hanyar fita, sai da ya je bakin ƙofa sannan ya ce farauta. Ya yi ficewarsa. Kasa motsi Anty Mimi ta yi a wajen, sai maimaita sunan Galadima kawai take yi a kan leɓɓanta. Ta can baya ya bi shi kam, hanyar akwai ƙarancin mutane sosai. Yana zuwa ta wani waje ya gamu da wani wanda ke sanye da irin kayan hadiman masarautar. Risinawa ya ba shi keys ɗin mota, ya karɓa ba tare da sun ma juna magana ba ya wuce. Can sashin su Harun na ga ya nufa. Duk da tazarar da ke tsakaninsu bai ji tafiyar ba. Motar da ke fake a wajen ya buɗe ya shiga ya zauna. Zamansa da mintuna 3 Harun ya fito a ɗan hanzarce. Motar ya buɗe seat ɗin baya ya shiga ya zauna cikin ba da umarni ya ce, Lawandi mu je, ka san ɗan bala'in nan yana da securities da ke kai masa rahoto. Murmushin gefen baki Galadima ya yi ya tada motar ya fice daga masarautar.
Sai da suka fara tafiya sai Harun ya fara jin tamkar ƙamshin turaren Galadima yake ji. Mamaki ya kama sa. Ya kalli gaban motar yana faɗin, Lawali, ni kam ka ji me nake ji kuwa? Ƙamshin Samir fa. Murmushi Galadima ya bai ce komai ba sai uhum. Hakan ya kuma ɗaure kan Harun, kamar zai sake magana sai ya fasa. Ya ɗauki wayarsa domin son kira ya ji ina Galadima. Ya san abu dole ne ke fidda shi da daddare daga masarauta. Amma sai kira ya shigo a wayarsa. Ƙaramin tsaki ya dan ba a ko'ina yake ɗaga waya ba. Ya yarda da Lawali direban babansa Waziri, amma ba komai yake barin ya sani ba. Ganin fa an dame sa da kiransa ya ɗaga. Da sauri ya janye wayar a kunnensa yana leƙo kansa gaban motar don ya tabbatar shin ina tunaninsa ya tafi da har ya iya gaza bambance Lawali da Samir. Ya ce, Samir. Galadima da ke tuƙinsa hankali kwance yana kuma sauraron wayar Harun ta abin da ya sa a kunne. Saboda ya sa duk wayar da za ta shiga ta fita a wayar Harun sai ya shigo wayarsa, shi ma ko ta fita. Ya ce uhum. A tsorace Harun ya koma baya ya bugi seat da ƙarfi. Babu abin da zuciyarsa ke yi sai dukan ɗari-ɗari. Wayarsa ya jawo jiki na rawa ya fara ƙoƙarin kiran wani. Galadima ya yi murmushi, cike da izzar ƙasaita ya ce, bar wahal da kanka my dear friend. Duk wata waya da za ka kira a yanzu wayata za ta shiga. Harun ya jifa da wayarsa a kujera jiki yana rawa. Ba tare da wani tunani ba ya miƙe kawai ya shaƙe Galadima. Da hannu ɗaya Galadima yake driving, hannu ɗaya kuma yana ƙoƙarin kare kansa daga shaƙar da Harun ya masa. Da ƙyar ya samu ya gangara gefen titi. Ya saka hannunsa ɗaya ya bugi gefen cikin Harun da ya samu damar shaƙe sa da kyau. Don numfashinsa har ya fara fita a fisge. Dukan cikinsa da Galadima ya yi ya saka shi sakinsa da sauri.
Galadima ya juya ya kuma naushin bakin Harun sai ga jini. Dama bai gama dawowa hayyacinsa ba daga dukan cikinsa da ya yi. Harun ya faɗa saman kujera yana riƙe ciki da shafar hancinsa da ya ji yana yoyo. Kallon hannunsa ya sai ya ga jini. Ya zaro ido cikin matuƙar mamaki. Shi Samir ya fasa ma baki. Yo ko dambe za su yi ai babu abin da zai ɗauka a jikinsa. Dan shi ma Harun ɗin fa ba baya ba. Galadima da ke ta huci ya dafa sitiyari ya kife kansa. Ya kuma tada motar a harzuƙe ya fara tafiya cikin tsananin gudu. Cikin haƙi da fidda numfashi a wahalce Harun ya ce, Samir, ni ka daka har da fidda jini? Banza Galadima ya masa ya ci gaba da tuƙinsa. Harun ya kuma yunƙurawa zai tashi amma sai ya kasa, saboda ba ƙaramin duka Galadima ya masa a gefen ciki ba. Wajen ya ƙulle. Dole ya koma ya kwanta yana cije baki da matsa ido, hannunsa riƙe da wajen har yanzu. Suna isa inda ya nufa ya hon sai ga Nurain da kansa ya zo ya buɗe masa ƙofa. A fusace ya shiga gidan, shi Nurain ma har ya tsorata. Yana tsaye da motar ko kashewa bai yi ba ya buɗe ya fito. A harzuƙe inda Harun yake buɗe ya jawo shi, ya kuma kai masa naushi shi ma ya kai masa duk da azabar da cikinsa ke masa. Nurain da Muftahu sun iso wajen a hanzarce don ganin dambe na neman harƙewa tsakanin aminai guda biyu. Nurain ya ja Harun shi kuma Muftahu Galadima. Wai shin me kuke yi ne haka brother? Da girmanku da ajinku kuke dambe? Dambe fa? Wannan wane irin kuma abun kunya ne? Lallai da 'yan jarida za su samu labari gobe da sun ci kasuwa sosai. Hankaɗa Muftahu Galadima ya yi baya ya yi taga-taga zai faɗi. Bai kuma kallon kowanne a cikinsu ba ya nuna Harun da ɗan yatsa, mara ƙwaƙwalwa kawai. Kafin ni ka kashe ni, ni zan kashe ka daga kai har munafikin ubanka, daƙiƙi kawai. Yana gama faɗa haka ya bar wajen zuwa cikin gida.
Taku yake kamar wani bijimi ya fito zaɓen sarauniya. Daga Nuren har Muftahu da kallon mamaki suka bi sa. Shi kansa Harun maganar Galadima ta saka shi girgiza. Kar dai guy ɗin nan yana sane da wane ne ni tuntuni, amma ya ƙyale ni. Da ƙarfi ya fiske shi ma daga jikin Nuren yana kai ma Muftahu duka. Munafiki, da kai zan fara. Saurin kare kansa Muftahu ya yi, Nuren ya kuma yunƙurin riƙe Harun. Dan shi fa abin ya fara ɗaure kansa. Kowa ya san Harun aminin Galadima ne na kusa. Yau kuwa me ya haɗo su haka? Har da zancen kisa. Galadima yana da matuƙar zuciya, idan ransa ya ɓaci babu uban da ke gane kansa. Faɗa dai neman komawa ya yi ga Muftahu. Sai da su Amir suka zo suka rirriƙe Harun cak suka ɗauke sa yana fisge-fisge da faɗa ma Muftahu magana. Suka shiga da shi ciki. Nuren ya kalli Muftahu da ke murmushi yana gyara kwalar rigarsa. Amma me ke faruwa kuma haka? Yau Samir ne ke faɗa da Harun? Muftahu ya dafa kafaɗar Nuren. Ɗan uwa, akwai abin da baka sani ba ne, amma na tabbatar yanzun za ka san shi. Yana gama faɗar haka ya yi gaba abinsa, shi ma da kallon Nuren ya bisa. Kenan shi ma ya san dalilin faɗan nasa ashe. Jiki a sanyaye ya nufi wajen motar ya kashe, sannan ya nufi gidan shi ma. A yanzun kam lamarin wannan case ya fara ruɗar da shi. Dan yadda Samir ke ta abubuwa a tsakanin nan ba su yi kama da nasa zargin ba shi. Galadima na kwance cikin kujera doguwa, tun da ya shigo a nan ya zube. Duk yadda zuciyarsa ta so ɓaci sai kalaman Munaya su danne su. Mata, kun ga amfanin hikimar zance ga mazajenmu ko? Zantuttukanta suka shiga dawo masa a rai daki-daki. Tabbas a yanzu ba fushinsa ba ne abin buƙata. Jarumtar haƙuri ce. Kamar yadda ta faɗa, idan ƙwallo ta ɓata ba daina wasa ake yi ba, wata ƙwallon ake ɗauka a yi da ita. Cikin lumshe ido ya ciji lips nashi yana wani miskilin murmushi. Daga Muftahu har Nurain dai da ido suka zuba masa. Ga Harun da aka saka a wani ɗaki aka kulle, sai bugun ƙofa yake yana faɗar magana masu zafi akan Galadima. Miƙewa Galadima yana gyara rigarsa, ya kalli su Muftahu yana cire safar hannunsa. Bara na je gida. Abin da kawai ya faɗa kenan ya ficewarsa. Tamkar sokaye haka suka bi shi da kallo. Yana fitowa ya iske sarkin mota a waje yana jiransa. Ashe dama ya biyo bayansu. Da hanzari ya buɗe masa motar ya shiga, Galadima ya zauna yana sauke ajiyar zuciya a cikin kujera. Har suka isa masarauta babu wanda ya iya tankawa. Sarkin mota na yin faki, bai ma jira an buɗe masa ba ya buɗe da kansa ya fice. Hadimai masu tsaron sashin na masa barka da zuwa amma ko kallo ba su ishe shi ba. Kai tsaye sashin Munaya ya nufa, babu ko sallama balle neman iso, ya danna kai cikin ɗakin. Laraba da Samha da yara duk sun yi barci, Munaya kam ta kasa hakan. Sai Safa da Marwa take yi tun ɗazun. Ta je ɗakin Galadima ya fi sau bakwai amma bai dawo ba. Hankalinta a tashe yake da tunanin ina ya je a daren nan, shi da idon maƙiya kullum a kansa yake. Dama kaɗan suke nema ta cutar masa. Cak tunaninta ya tsaya lokacin da ta ji an yi sama da ita. Za ta fasa ihu ya ce yi ma mutane shiru. A hankali ya magana, don haka ta haɗiye ihunta cikin sauri da mamakin abin da ya yi. Yana fitowa falonta ya ajiye ta ya ja hannunta zuwa sashinsa. Babu abin da zuciyarta take yi sai dukan 50-50. Miye ya shiga kansa haka wai? Ba su tsaya a falo ba sai bedroom ɗinsa. Dama tun a hanya ya fara cire jacket ɗinsa. Suna shigowa yana ida cirewa ya wurgi da ita a tsakar ɗakin. Ya kuma ɗaukar Munaya suka faɗa saman gado. Tsoronsa ya kuma shigar ta lokacin da ta ji ya saka ta jikinsa ya matse ta. Kai ka ce zai maida ta ciki ne. Cikin matsa baki da sakin ƙaramar ƙara ta ce, wai menene haka yallaɓai? Ɗan yatsansa ya ɗora a saman bakinsa ya faɗa yana ɗora yatsansa ɗaya a kan bakinta. Ba ta da zaɓin da ya wuce ta yi shirin. Sai zuciyarsa da ke wani irin bugu da ƙarfi. Hannunta ta saka a saitin zuciyar tana karanto addu'a. Duk abin da take yi yana jin ta, hawaye masu zafi suna kwararar masa a ido. Sai dai ta can gefe ne shi ya sa Munaya ba ta sani ba. Tsawon lokaci muna a haka har zuciyarsa ta fara daidaita bugawa ta koma normal. Sai ajiyar zuciya da ƙoƙarin daidaita numfashi kawai yake yi. A haka barci ya kwashe shi. Sai da na bari barcin ya yi nisa sannan na zare jikina cikin dabara, da ƙyar na bar shi. Dan da na motsa sai ya ƙara ƙanƙame. Da ƙyar dai na ƙwaci kaina na maye masa gurbina da fulo. Cike da tausayawa nake kallonsa ina hawaye.
A haka na cire masa takalman ƙafarsa, na ja bargo na lulluɓa masa. Addu'ar barci ne na tofa masa gudun kar na taɓa shi ya farka na tofa. Na kashe wutar ɗakin, na bar ta barci kawai, na fice ina share sauran ƙwalla. Ɗakin da Sauban yake kwance na ƙwanƙwasa, ya taso cikin mayen barci ya buɗe. Gani na ya sa shi wartsakewa babu shiri. "Anti Gimbiya, lafiya kuwa?" "Lafiya lau ya Sauban. Ca zan dama ka je ɗakin Abba su Amatu Rahman ka kwanta tare da shi. Na ga kamar baya jin daɗi, ba a san me dare zai yi ba." Kansa ya jinjina ya ce, "To anti." Tunda na koma ɗaki sai damuwa ta katantane ni. Na daɗe ban barci ba. Daga ƙarshe ma sai da na saka karatun Ƙur'ani da ƙara kaɗan sannan barci ya sace ni ba tare da na shirya ba.
Washegari. Tun da asuba kasa haƙuri ne na nufi ɗakinsa. Mamaki da kunya suka kama ni don ganin sa ragal ya fito wanka. Ga shi ɗaure yake da towel, Sauban ya fita sai shi kaɗai. Da sauri na juya da nufin komawa, amma sai na ji an riƙo hannuna. Kasa juyawa na yi, ya matso da ni ya saka a jikinsa. Laimar ruwan da ƙamshin sabulun sai suka saka ni lumshe ido. Ya ɗora hannunsa ɗaya bisa cikina, ya riƙe hannuna da ɗaya kansa a dokin wuyana ya ce, "Thanks matar contract." Kamar ba zan yi magana ba sai dai na yi, don kar na bar ta ta kashe ni na ce, "Tausayin su Abi ya saka ni, ka ji mijin contract?" Murmushi ya mai sauti yana shinshinar dokin wuyana. Hannu na saka na ture kansa ina faɗin, "Ka dinga kula fa." Ya kuma maida hancinsa a wajen cikin tura hannunsa a rigata ya ce, "Ni da sadaki na Gwaggo Tsiwa." Ban tanka masa ba, na fisge jikina, shi ma sai ya bar ni yana wani bina da ido cikin ƙanƙance su da miskilin murmushi. Sai da na je bakin ƙofa na tsinkayi muryarsa yana faɗin, "Kin zo kawai kin karya min alwala." Babu shiri na juya na kalle sa, amma sai ya basar tamkar ba shi ne ya yi maganar ba. Ya ma juya ya nufi hanyar bathroom. Ƙwafa ne na ida ficewa. Bayan Galadima ya kuma ɗauro alwala ya fito, sai ya iske tea a mug da cake a ƙaramin bowl. Ya ɗan yi da ido tamkar zai lumshe, sai kuma ya buɗe yana murmushi da shafar kansa. Jallabiya ya saka ya yi sallah a ɗaki, bayan ya idar ya zauna ya sha tea ɗin. Dama jiya bai ci komai ba ya fita. Yunwa yake ji. Ko da ya kammala sai ya fice abinsa, sashin mai martaba ya nufa. Hadimai na ta zubewa suna kwasar gaisuwa. Sukan samu amsa iyakan leɓɓa da ɗaga hannu. Da haka har ya isa. Sai da jakadiya ta masa iso sannan ya shige. A ƙaramin falon mai martaba da yake huta idan baya buƙatar ganin kowa har matarsa ya iske shi. Ya yi mamaki ƙwarai, don in har mai martaba ya shiga falon nan ko fa Maman Fulani sai dai ta yi haƙuri da ganinsa. Yana kishingiɗe saman tattausar darduma da aka ƙawata da kilisa ta asalin sarakuna masu ji da tsantsar mulki. Ga tuntun da sauran kayan ƙawa, an saka na'urar da ke ɗumama ɗaki kaɗan saboda yanayin sanyin safiya, musamman ma na wannan lokacin da bazara take kunno kai. Da hannu mai martaba ya ma Galadima nuni da kusa da shi. Galadima ya je ya zauna yana tanƙwashe ƙafafu. Cikin girmamawa ya russunar da kai yana faɗin, "Barka da asuba Abba." Mai martaba ya jinjina kai yana lumshe ido da amsa mai cikin faɗin, "Barka dai yarona, ina ɗiyata da abokaina da amarya?" Murmushi Galadima ya yi kansa a ƙasa ya ce, "Duk suna lafiya Abba." "Masha Allah, yaya jikin naka to?" "Na warke ai ranka ya daɗe." "To alhamdulillah, haka ake so. Yaya maganar tafiyar ita mai ɗakin naka? Duk da dai abin ya zo da tsoratarwa, ya kamata a yi yadda kowa yake yi Samir. Allah shi ne mai tsarewa kuma zai tsare su, domin ransa a hannunsa yake. Idan an hana ta zuwa an tauye haƙƙinta, za kuma ta iya ganin hakan kamar ita don ba wata bace ba. Na gama shirya komai, yau za a mata rakiya kamar yadda ake ma kowace mace da ke aure a masarautar nan." Cikin haɗiye yawu da wani abu da ya tokare maƙoshinsa ya ce, "To Abba, Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi. Ni ma zuwa yamma zan koma Indiya. Akwai abubuwa da zan yi na kwanaki 2 zuwa 3 zan dawo." Mai martaba ya murmushinsa irin na manya cikin jinjina kai ya ajiye ƙaramin mug ɗin hannunsa mai kyau yana faɗin, "Allah ya taimaka. Maybe kana dawowa ni ma zan je insha Allah." Galadima ya ce, "Allah ya kai mu." Daga nan sun ɗan ci gaba da taɓa hira, a haka jakadiya ta shigo nema wa Matawalle iso. Ya ba da izinin a shigo da shi. Bayan shigowarsa da yin gaisuwa sai suka ɗora hirar su uku gwanin sha'awa da burgewa. Da Wambai ya zo gaida sarki, jakadiya ta sanar masa ai Galadima da Matawalle suna ciki. Shi komawa ya yi wai ya fasa gaisuwar.
Jakadiya ta taɓe baki tana ɓasgar. Kai kuma ka sani gwandararren banza, kai koma 'yar kyautar nan ta jinin girma ba iyawa kai ba. Da ka sha kanu da sirrika a wajena wallahi. Duk a hankali take magana yadda kowa ba zai ji ta ba. Sai da gari ya tangaran da haske sannan Galadima da Matawalle suka fito suka bar sarki zai yi shirin zuwa fada. Galadima ya dawo sashinsa, wajen Munaya ya nufa saboda jiyo kukan yaransa. Ya iske ashe wanka ake musu. Munaya kuma tana wankan ita ma. Sai Samha da Sauban ke ta faman jijjigarsa a kafaɗa. Abdulrahman kuma yana hannun Laraba tana masa wanka. Duk gaida shi suka shiga yi, ya amsa musu cikin jinjina kai da lumshe ido. Baki kam ko motsi bai yi ba. Samha ta kawo masa Amatu Rahman da ke hannunta, bai ɗauke ta. Ya je shafa kumatun yarinyar yana murmushi, sai ta shiru tana kallon sa kai ka ce ta san wane ne. Murmushinsa ya faɗaɗa yana jan ɗan hancinta. Samha ta ce, "Uncle Sam, Allah Amatu Rahman ta fi su Abdulrahim wayo, shi yasa na fi ji da ita." Murmushi ya kuma yi ya shafi fuskar Samha ita ma tare da ɗan bubbugawa. Hakan ya saka ta fahimtar yau babu 'yan maganar a kusa. Sai ma ya juya ya yi ficewarsa abinsa daga ɗaki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.